Babbar kotun ta jiha ƙarƙashin mai shari'a Justice Nuhu Obale ta sanya ranar 30 ga watan gobe domin dai ci gaba da sauraron karar da ƙungiyoyin ɗariƙar Tijjaniya da kuma ƙungiyoyin ɗariƙar Ƙadiriya har ma dai da sauran al'ummomi musulmai 'yan baruwana suka shigar a kotun, inda suke nema da kotun da ta tilastawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu kan abin da lauyoyin masu ƙara ke da cewa ya yi kalaman ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai a lokacin da aka tsaya a kotun dangane da zaman na yau, lauyan da ke jagorantar masu ƙara, Barista Amjad Muhammad, ya shaida wa kotun cewa dangane da neman da suka yi har sau biyu a baya da ya kama da ran 1 ga watan Disamba na shekarar 2025 da kuma ran 5 ga watan Nuwamba na shekarar dai ta 2025, sun janye neman da suka yi na ran 5 ga watan Nuwamban na shekarar 2025, za su ci gaba da zama akan neman da suka yi na ran 1 ga watan Disamban. Sai dai lauyan gwamnati Barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya bayyana cewa ba su da damuwa ko kuma ja akan haka, amma dai dangane da batun martani a halin yanzu ba su shirya ba. Sai dai a cewar Barista Hashimu Fage, babban abin da suke nema kotun da ta tilastawa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf gurfanar da Lawan Abubakar Triumph a gaban kotu.
30 da suka shigar da ƙara gaban wannan kotu ta High Court number 2, wacce suke neman kotu ta tilasta wa gwamnan jihar Kano da Commissioner of Police da kwamishinan shari'a kan a tilasta a gurfanar da Malam Lawan Triumph a gaban kotu.
To me aka yi wa kotu?
To yau mun zo kotu, lauyan gwamnan jihar Kano da na Commissioner of Police da na kwamishinan shari'a ya tashi ya yi bayani cewa ba su shirya ba, saboda haka a ba su wata rana don su shirya su zo su ba mu martani. Mu already mun yi komai mun bayar, amma su ba su kawo nasu martanin ba. To suka yi roƙo gaban kotu, kotu da ta ba su wata rana don su shigar da martaninsu, sai a zo kuma a sake sauraro. To kuma ba mu suka kan roƙonsu ba, kuma kotu ta yi ruling cewa ta ɗaga zuwa 30 ga watan March na wannan shekara.
Kan wani zargi kuke son a gurfanar da shi wannan malami?
Eh, duniya ta sani kan zargi ne na ɓatanci da cin zarafin fiyayyen halitta da shi Malam Lawan Triumph ya. Muke son kotu ta tilasta wa gwamnan Kano da kwamishinan shari'a da kwamishinan 'yan sanda kan su gurfanar da Malam Lawan Triumph a bincike shi a gaban kotu don ya girbi abin da ya shuka. Wannan shi ne.
Sai dai a nasa ɓangaren lauyan gwamnati wanda ke wakiltar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano Barista Abdulkarim Kabir Maude SAN da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya bayyana cewa ai neman da masu ƙara ma ke yi ko kaɗan baya kan doka.
Sunana Lamido Abba Soron Ɗinki, kuma ni lauyan gwamnatin jihar Kano ne. Ina wakiltar mai girma gwamna da Attorney General a cikin wannan shari'a.
Kun ce ba ku shirya ba.
Ba haka ne ya faru ba. Wato abin da suka yi roƙo a gaban kotu ba daidai ba ne. Inda abin da suka rubuta ex parte ɗin da suka nema an ba su akan wani roƙo daban, kuma sai suka zo da wani roƙo daban. Roƙon da suke zuwa suna nema a sa kotu ta gurfanar da a gabatar da wani Abubakar Triumph da a gaban kotu. Sa'an nan kuma akwai rahoto da kwamitin malamai na shura suka gabatar, suna so kotu ta rusa wannan rahoton. Wannan shine abu guda biyu da suka zo da shi. Wanda kuma abin da aka ba su dama a baya daban, ba wannan abin aka ba su dama ba suka shigo da shi. Shi sa na ce kotu ba mu shirya ba. Saboda haka me a ba mu wata dama. Sai mai shari'a ya ce dan kar a ɓata lokaci, wannan su je su gyara akan waɗannan abubuwan da yake gaban kotu. Wannan shine magana. Amma su maganar da suke yi ba wannan abin da ba ma daidai kan yanda doka ta tanada haka aka shigo da abin.
Yanzu shi alƙali a cikin jawabansa akwai inda ya ce su je su gyara?
Alƙali ya gaya musu, ya ce abin da ya ba su dama a kai su je su ya ba su leave tunda sa'in order 40, order ta 40 sashi na 5, akwai ya ba da akwai leave da ake bayarwa, an baka dama kai kaza. To damar da aka ba su daban fa abin da yake su kuma abin da suka zo suka kawo shi daban. Yanzu misali ka ce an yi zama na kwamitin malamai ko mene shura, a zo a yi A rusa wannan abun, a menene, kuma ka je ka ɓoye, ka ƙi ka fito da haƙiƙanin abin da aka yi a ciki. Ba a san me aka yi ba, menene decision ɗin shura ba a sani ba, ba a faɗi menene ba. To saboda haka wannan abun shine ya ce a je a fito da menene aka yi, tunda a wancan ba haka aka yi ba. Ka gane? Kuma zancen a kama mutum a je a gurfanar da shi a gaban kotu, shi ma kuskure ne wannan roƙon da suka yi. Amma ba zan ba su sata amsa ba sai sun je sun dawo tukunna za mu yi musu reply. Amma dai a gaba ɗaya application ɗinsu ma ba daidai aka yi ba. Babu wani lissafi ma a cikin wannan application kwata-kwata. Shine shi.
Sai dai ga mutane irin su Ustaz Albukari Mika'il ya bayyana cewa duk wannan kulumboto da lauyoyi ke yi ba zai kai su ba. Su dai abin neman su kotu ta saurari damuwarsu.
Ita majalisar su farko dai jawabai ne wanda shi Malam Lawan yake gabatarwa, wanda a fahimtar mu da ganewar mu wannan akwai tauye darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ciki. Misali ma guda ɗaya da yake cewa maganar halaka. Maganar halaka nan da yake ta magana a kai, sai ya tabbatar in an ce halakan nabiyu, to ai kaga kamar ya halaka, kuma ba dole mu fahimci halaka ba. To ita kana magana da musulmi Bahaushe, wajibi ne ka aiki da ilimai wanda za su taimaka masa wajen fahimtarsa da tara fahimtarsa da inganta ta. Yanzu a ƙasar Hausa idan mutum ya rasu babba, aka iya zuwa gidan makoki ka ce, "A ashe jiya wane ya hallaka, Allah ya ji kansa, ashe ya hallaka, Allah ya ji kansa." Ai ba za ka iya faɗar haka ba, dole za a ji bambara kwai. Hallakan nan ba hallaka ba ce, ai an gane. To irin waɗannan kalmomi su ne wanda suka haɗu suka sosa ran zukatan musulmi, kuma aka yi zanga-zanga aka samu mai girma gwamna aka kai masa saƙo. Mai girma gwamna kuma ya karɓi saƙo ya ce a je a kawo shi a rubuce. Kuma ƙungiyoyi na addini muka rubuta muka kai a rubuce, muka kai saƙon nan a rubuce. To shiru kuma an aiki bawa garinsu. Sannan shi kuma ya mai da abun ga majalisar shura. Aka je majalisar shura muka ga abu ya zama musanya. A faɗa a faɗa ya zama wato kamar kowa kare ɓangarensa yake ko kuma su suna kare ɓangaren nasu. To Malam Mai Bishira ya fahimci kamar Lawan ya ba da haƙuri, ya kuma ce malamai iyayensa ne, saboda haka komai kamar an gano gaskiya kenan. To kuma daga baya sai raddika suka biyo bayan wannan jawabin na Malam Mai Bishira cewa ma ai zaman ma da aka yi karatu aka koya wa malamai, ai ma ba wani abin da aka yi, ba wani laifi da aka yi, aka kama hujumi har da zuwa shi kansa Mai Bishiran ya ji ransa ya ɓaci har ya tafi kotu, kuma suka runtumo a guje suna neman afuwa. To wannan abin za a ci gaba da yin cece kuce tunda akwai hukumomi na shari'a kuma wanda sun san shari'a, to a zo a taho kotu. In aka zo kotu ita ce uwar kowa, sai ta bibiya, ta duba, ta bincika, ta nemi shaidu, ta tabbatar da abin da ya tabbata, ta ce Malam Lawan ya yi kuskure. Ko kuma kotu ta zauna ta nemi shaidu, ta tabbatar, ta cancanta, ta ce Malam Lawan bai yi kuskure ba. Kaga an kawo ƙarshen zance, babu wani kuma ya koma ya ce kaza. To in kuma ya tabbata ya yi, to kaga dole sai a yi hukunci akan laifi irin wannan da ya yi. Idan kuma a kotu an tabbatar ba a yi ba, to kaga shikenan babu wata matsala, kuma an kawo ko wani ne ya wuce nan gaba ya ce Lawan ka zagi annabi, sai ya kai shi kotun ai. Amma ba za mu zauna kawai a yi wasanni a dinga dabaru ba, shi sa muke neman kotu ta tilasta wa mai girma gwamna ya kai Malam Lawan gaban shari'a domin ya zamo a tantance wannan gaskiyar da ake magana a kan ko rashin.
Amma a baya, kamar yadda ka ce akan wakala gwamnati, gwamna kai tsaye ya nemi da ku rubuto ƙorafinku, kuma kun rubuto kun miƙa misali. Ba za ku jira ba ku ga me za a yi, tunda ta yiwu al'amarin ne ya ɗauki iya tsayin da ba a yi tsammani ba?
A'a, ai ba maganar jira. Ba magana a jira, tunda an tura yau wata nawa, kuma shuran nan yau wata nawa ana jiranta, ko ba haka ba? Kuma su fito da rahoton ma yau wata nawa. Ai kaga ba magana cewa mun yi gaggawa a cikin wannan tsari. Mu fa abin da muke cewa shine har yanzu nuƙu-nuƙu da ba mu gane shi ba shine muka fito kotu. Kotu kuma za ta kira kowaye ta tantance me yake nufi. Mu kuma a sa gwamna ya kai kotu, ba shi ya hukunci ba, shi ba mai shari'a ba ne. Amma in ya ɗauka ya kai, me ya laifi a ciki? Ba sai a je can kotun a gurfana ba? Waye yake da waye, waye yake da ikon ya sarrafa kotu? Ai ita gaskiya da hujjoji da dalilai su suke sarrafa kotu, suke tafi da ita. Kuma idan ta hukunci ya zama kat. Saboda haka magana mai ta jira, mai ta jira, inda muna bibiya muna samun bayanai, akwai abubuwa da ake ciki kaza saura kaza, ai shikenan. Amma wannan ai shuru kuma aiki bawa garin su, ba wani bayani, ba wani motsi.
Ai ba zai yi wannan kai shiru ba, sai ka tafi ko dole ne kuma ka yi bi hanyar doka da ƙa'ida. Ba za ka ce za ka yi zanga-zanga ko za ka yi kaza ko za ka ɗau doka a hannunka ko me ko me ba. Kai ka san hanyoyin da ake bi a tabbatar da 'yanci da haƙƙi, su muka bi.
Ranar 30 ga watan uku na wannan shekara za a dawo kotun domin ci gaba da saurare.